Ga watan Jumada Ula, hijira 1442, wanda ya daidai da 9 ne ko ga watan Januwari ko 2020, 2021 ko. Za mu ci gaba kan karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Azani, kuma mun tsaya a tsakiyar babi ko wani babi ne muka tsaya a kansa? Babu jubul qira'ati lil Imam wal ma'mumi fi salawati kullaha. Na'am, to mu je.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد.
Yake cewa ya kawo hadisi, hadisin Muhammad bin Bashar, shine Bandaru, ya daga hadisin zuwa ga Abu Huraira, yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci.
فدخل رجل.
Yake nan sai wani mutum shi ma ya shigo masallaci.
فصلى.
An ce ana cewa mutumin Khallad bin Rafi'in. To mutumin nan da ya shigo masallaci sai ya tada sallah.
فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم.
To da bacin ya yi sallah sai ya sallame daga sallarsa, sai kuma ya zo ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فرد.
Manzala sai juyan masa da sallama alaihi salatu wassalam.
ارجع فصل فإنك لم تصلي.
Sai shugaba ya ce irji, ka koma ka je ka yi sallah, hakika kai ba ka yi sallah ba.
فرجع يصلي.
Fa salla kama ka ko.
ما صلى.
Sai ya juya ya je ya yi sallarsa irin yadda ya sallar.
فجاء فسلم.
Ya kuma zuwa ya zo ya sallama ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka koma je ka yi sallah, hakika kai ba ka yi sallah ba, kai ba ka yi sallah ba.
ثلاثا.
Aka yi haka har sau uku.
فقال والذي بعثك بالحق
Sai ya ce sai ya ce ya Rasulallah, wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya.
ما أحسن غيره.
Ya ce ni in ba haka ba ban iya wata sallah ba in ba wannan ba.
فعلمني.
Ya ce to ya Rasulallah, a sanar da ni. Allah da sallama ya ce
إذا قمت إلى الصلاة
ya ce idan ka tashi za ka yi sallah, farko ka yi kabbara.
فكبر. ثم قرأ ما تيسر معك من القرآن.
Sannan ka karanta abin da ya sawwaka gare ka min alƙur'ani, na alƙur'ani. Suka ce kaga zai zamo kamar Fatiha kenan. Yawa, abin da ya zama an samu na alƙur'ani, Fatiha da kuma wani abu na alƙur'ani, kamar yadda zo a cikin wata ruwayar haka ya kawo shi, a ruwayar Abu Dawud ne ya kawo haka. Yawa, ya ce yake cewa sun makara bi Ummul Qur'ani wa ma sha Allahu an taqra'a, ka karanta Fatihatul Kitabi, sannan kuma ka karanta wani abin da Allah ya so, wani abu na alqur'ani.
ثم اركع.
Sannan kai ruku'u.
حتى تطمئن راكعا.
Ya ce sai ka nutsu tukunna cikin ruku'u.
ثم ارفع.
Sannan ka ɗago kanka.
حتى تعتدل قائما.
Har sai ka daidaita kana tsaye.
ثم اسجد.
Sannan ka yi sujjada.
حتى تطمئن
Har sai ka nutsu kana halin sujjada.
ثم ارفع.
Sannan ka ɗago kanka.
تطمئن جالسا.
Sai ka nutsu kana zaune.
وافعل ذلك في صلاتك كلها.
Ya ce to ka aikata wannan a cikin sallar ka gabaki ɗayanta, haka za ka aikata.
نعم.
Na'am, to kaga a cikin wannan hadisin in muka duba za ga abin da yake nema shi wajen tarjama babu shine sun makara ma ta yassara ma aka min alqur'ani. Yawa, hadisin Abu Dawud da fito da shi, sun makara bi Ummul Kitabi sun ma sha Allahu an taqra'a. Kuma a cikin wannan hadisi za mu fahimci cewa shi irshadi ga halitta ana yin ta ne bilinin, ana yin ta cikin tausasawa. Kaga ya je ya ɓata sallar, bai yi sallar daidai ba, amma da ya to ba a ce kai ba haka ake sallar nan ba, kaza da kaza kaza da kaza, kai wani a'a, sai aka ce irji fa innaka lam tusalli. Yawwa, ka koma kai sallah, kai baka yi sallah ba. Ya kuma dawowa har su biyu, a kuma gaya masa haka. A na uku ya ce to a sanar da ni. Maza Allah kuma sai nuna masa yadda ake yin sallah. To kaga a cikin hadisin za mu fahimci haka, ba a yin irshadi da gallazawa, ballantana kuma irshadi da zage-zage. Wannan gabaki ɗaya an bar tsari na musulunci. Yawa, ba a yin irshadi a haka, ko kuma a yi irshadi kai ta zage-zagen mutane, ko dan abu bai dace da ra'ayinka ba kai ta ɓata mutane, ko kai suka, ko kuma ka kawo abin da zai haɗa hazo, zai kawo yamutsi cikin al'umma. Wannan kana irshadi da haka, gwandama ba ka yi irshadin ba.
Hadu ka ɓata manzo Allah al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama. Kagan ka je kiyama, ya zaka ce da Allah, ya zaka ce da annabi? Garin yin irshadi ka sabbaba gaba cikin musulmi, wanda wannan kuma abin ƙi ne. Haɗuwar musulmi, soyayya cikin musulmi yana daga cikin asali, asalin min usulid dini, haɗuwar kan musulmi. Kai kuma malami sai ka zo garin koyarwarka sai ka kawo abin da zai kawo hayaniya, rigima cikin musulmi. Kaga ba a yin haka. Yawwa, muje.
نعم. باب القراءة في الظهر.
Babi kenan zai magana yin karatu a cikin sallah a zuhur.
نعم. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن
Na'am. An Jabir bin Samurata ƙala ƙala Sa'adu, Jabir dan Samurata yake cewa Sa'ad bin Abi Waqas ya ce:
قال كنت أصلي بهم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na kasance ina yi musu irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، صلاتي العشي.
Salloli biyu na azahar da la'asar.
لا أخرم عنها.
Ya ce ba na tauyewa ga barin irin sallar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
كنت أركض في أوليين.
Yake na kasance ina tsawaitawa a cikin rako'i biyun nan na farko.
وأخفف في أخريين.
Kuma ina takaitawa, ina gajartawa a cikin wato rako'i biyu na ƙarshe. Faƙala Umaru.
ذلك الظن بك.
Ya ce wannan zato ake maka, inji sai na Umar. Yankin hadisin nan ne, dogon hadisin nan da muka yi shi wancan satin. Na'am.
حدثنا أبو النعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في ركعتين أوليين.
Daga Abu da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin karatu a cikin rako'o'i biyun nan na azahar.
من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب.
Yana karanta Fatihatul Kitabi da surori guda biyu, ma'ana kowace raka'a an mata sura guda ɗaya.
وسورتين. نعم، يطول في الأولى ويقصر في الثانية.
Yana tsawaitawa a cikin ta farkon, yana takaitawa a cikin ta biyun. Ta biyun bata kai ta farkon tsayi ba.
ويسمع الآية أحيانا.
Wani lokacin ma yana jiyar da mu wata aya. Yawwa, kaga shi ya nuna shi karatu wanda yake na sirran, kama azar da al'asar, ka karatun ta duk ana yin sa sirran. To ba kawai kai mai karatu ko kai liman za ka zo ka yi gum ka ce wai kana yin karatun a zuciyarka ba. A ba haka ake yi ba. Yawa, kaga manzo Allah wataran suna ba har yana jiyar da su wata ayar, sun ji wata ayar ta fito. Kaga shi ya nuna motsa baki ake, harshen kai dinga yin karatun, abin da ake buƙata kenan. Kuma kaga yi ɗawuli fil ula wa qasr fil saniya, shi ya nuna cewa raka'a ta farko tana bin ta biyun tsayi. Na'am, wato musulunci tsari ne da shi. Wa kana
وكان يقرأ في العصر بفاتحة الكتاب وسورتين.
ya ce kuma yana yin karatu a cikin la'asar da Fatihatul Kitabi, ita ma da sura sura a cikin kowace raka'o'in nan na biyu.
كان يطول في الأولى.
Amma yana tsawaitawa a ta farkon.
وكان يطول في الركعة الأولى من صلاة الصبح.
Kuma yana tsawaitawa shugaba alaihi salatu wasalam a cikin raka'a ta farko na sallah asubahi.
ويقصر في الثانية.
Yana takaitawa kuma a cikin ta biyun. Shi ya nuna raka'a ta farko tana fin ta biyu. Yawwa, can kuma ita ma asubahi raka'a ta farko tana fin ta biyu tsayin. Kuma a cikin wannan hadisin za mu fa'idanci cewa a gurin wasu malaman sai suke ganin yin karatun sura a yi ta jumlar ta yafi a kawo wani yanki da cikin wani sura. Haka wasu malaman suke gani, Allahu alam. Kuma ka ganin wajen da ya ce wayu simi'ul ayata a hayana, yana jiyar da mu aya wani lokacin.
حدثنا
Ta nan ne su malamai, musamman malaman ɗariƙa, kaga suka yi yasinsa cewa in ka zo kana lazuminka na ɗariƙa, shi ma ba a so kai shuru gum, don an ci a ka ce wai a zuci kake yi, bakin ka ya dinga motsawa da yin abin. Balantana wazifa, kada ka zo cikin halin wazifa duk ana yi maka kuma kai gum irin yadda muke yi. To wannan ba a yin haka, ba haka ake ba. Har zikirin Allah ne, Allah kake ambata da annabi, to harshen kai dinga motsa kana yi. Balantana wazifa, ya zama akalla ko da ba za ka iya ɗiga murya ka sama ba, to ya zama na kana jiyar da wanda yake daura da kai. Yawa, in kai wannan kayi jaharu, ba wai sai ka ɗiga murya can kakure ba. A ba haka ake nufi ba. Ko da na daman ka yi ji, shikenan kayi jaharu.
Yawwa, to haka ake. To haka shi ma lazimin, in mun duba Shehu radiyallahu ta'ala an, wanda yake zaune da shehi zai ga in Shehu yana lazimi ko za ga in kana kusa da shi ma har kana jin wasu kalmomin suna fitowa, ko la ilaha illallah ko da ce la ilaha illallah, za ka dinga ji ko. To haka ake yi, in bakin ya dinga motsawa da kaka ce ai kai zuciyar ce take yi bakin, a'a, akwai sirri a nan. Na'am, mu je to.
حدثنا عمر بن حفص قال حدثني أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني عمارة عن أبي معمر قال سألنا خبابا.
In ji Abu Ma'amarin ya ce mun tambayi Habbab bin al-Aratti.
أكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر؟
Ya ce shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin karatu cikin azuhur da la'asar?
قال نعم.
Ya ce na'am, ƙwarai manzo Allah yana yin karatu.
قلنا بأي شيء كنتم تعرفون؟
To ta ya kuke gane wannan?
قال باضطراب اللحية.
Ya ce Ya ce da motsan ya gemanyansa alisa da za mu ga gemanyansa yana motsi. Kaga buɗe baki ake ana yi. Kaga wato akwai abu da za a fahimta a cikin wannan hadisin. Bayan an fahimci karatun manzo Allah a cikin wannan sallah ta azhar da la'asar, kuma za a fahimci wato kular sahabbai da janibin annabi. Hatta a cikin sallah za ga alƙibla su suke kallo shine annabi. Har kaga manzo Allah yana kallon alƙibla, amma har sun gano yadda bakin sa yake mummotsawa alayhi salatu wassalam. Don mu je.
باب القراءة في العصر. حدثنا محمد بن يوسف.
Babu kenan yin karatu cikin la'asar.
نعم. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر قال قلت لحباب بن الأرت.
Ya ce nace da Habbabu dan Aratti.
أكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر؟
Yanzu manzo Allah ya kasance yana karatu a zuru da la'asar?
قال نعم.
Ya ce na'am.
قال قلت أي شيء كنتم تعلمون قراءته؟
Ya ce nace ya ce ku da me kuke gane haka? Ya ce biddirabiliyati, da motsan ya manyansa mai alfarma. To ta nan muka gane manzo Allah yana yin karatu cikin azhar da la'asar. To ka in ka duba wannan hadisai za ga duk ya kawo ne yana fahimtar da kai a cikin sha'anin karatu. Yawwa, karatu da ake cikin sallah da ita azahar da la'asar, ya kawo yadda a cikin azahar raka'a ta farko tana fin ta biyu, ko ita ta biyun suna bin suna ana tsawata su a sama da biyun ƙarshe. Kuma ta farko ana karanta Fatiha da sura sura, saboda takaita da ake a biyun ƙarshe, malamai suka ce ita kuma ana karanta ita Fatihatul Kitabi kawai. To duk wannan zaga akwai hikima a ciki. Yawwa, sunna annabi ko addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsari ne da shi. Yasa ita kuma kaga ita a zuhur suka ce ana tsawaita karatu a ciki, ita kuma bata kai dai ta fala asar, bata kai kuma asubahi ba. Yawa, malamai masana suke cewa saboda lokacin azahar yawanci lokaci ne na aiki, to sai ake ganin a tsawaita karatu a ciki don wanda bai gama aikinsa da wuri ba ko yake cikin halin bacci har ya samu ya zo ya samu sallah. Yawwa, shi kuma wanda yake kamar ita magariba, sai suka ci lokaci ne na gajiyan mutane. In ka kula lokacin magariba, yawanci za a ga magariba leburori sun dawo, ma'aikata sun dawo, ma'aikatan gona sun dawo. Yawwa, musamman mai azumi kuma Allah Allah yake sallah je yi buɗe baki, dare ya fara kunno kai. To ita kuma sai aka ci ake ganin mustahabbanci ta kuma a takaita karatu a ciki, a karanta gajerun surori a ciki don kowa ya maza ya sallah ya koma gida, a je kuma a shagala da kuma mai azumi ne azuminsa. Yawa, komai kaga musulunci ya kawo akwai tsari a ciki. In an bi shi ga addinin kai zame ma fita, ga lafiyar kanka ma da tsarin zamantakewar kama, sai ga wani abin sai ya zame ma alkhairi. To amma watsi da abin da musulunci ya zo da shi duk shi yake jefa mutane cikin abin da za a zo ana wayo Allah. Allah ya kiyaye mu.
آمين. حدثنا المكي بن إبراهيم عن هشام عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في ركعتين
Abu in ji Abu Kata da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance na yin karatu a cikin rako'in nan biyu na azhar da la'asar da Fatihatul Kitab da kuma sura sura a cikin kowace raka'a.
الكتاب وسورة وسورة ويسمعنا الآية أحيانا.
Wa yusmi'una al-ayata ahyana, wani lokacin ma yana jiyar da mu aya.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina. Akwai diwani nama.